Muku albarka. To, alhamdulillahi, wannan kasida shekaran jiya sakatare general ko kuma sakataren agaji na ƙasa, Malam Muhammad Muhammad kwamishina, ya ce min mala ya ce a gabatar da wannan muhadara. Don haka sai ni ɗan yi ƙoƙari ne ɗan rubuta shahi biyu ko uku don in zo da su in samu makama ga abin da zan faɗa. Ko banza irin wannan taron taro ne yake da buƙatar irin wannan bayani saboda tarihi, ko ba haka ba? Dole a aje wannan ya zamo matsayin rekod a tarihi, wata rana an taɓa yin abu kaza a gari kaza. To, bisa ga wannan ne na yi amfani da wannan dama nice na rubuta ta kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim. محاضرة مسائية لهيئة الإغاثة الأولية لجماعة إزالة البدعة وإقامة السنة، المركز الرئيسي جوس، بمناسبة المخيمات المركزية في بوشي. Wannan ita ce abin nan sunan kasidan muhadara masa'iya, ko da dai da na yi tunanin kilan a ce tuna baya. Sunan kasida inda za a faɗe ta da Hausa ana iya cewa tuna baya, don mi? Abinda za a ji cikinta zai tuno mana abinda a baya. Muqaddima. Na riga na yi maganar muqaddima, na ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wassalatu wassalam, tsiran Allah da amincinsa, ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, ya tabbata bisa ga mahi ɗaukakar daraja annabawa da manzanni. Ka ba sai an haɗu sauran mutane ba, don su ne mahi ɗaukakar daraja, shi ko shine ashrafu, mahi ɗaukaka a kansu. Nabiyina Muhammadin khairi khalqillahi ajma'in, shine annabin mu Muhammadu, mahihicin halitta Allah baki ɗaya. Wa ala alihi tahirin at-tayyibin, kuma Allah ya tabbatar da tsira da aminci bisa ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tsarkakakkun nan da ba su da wata ƙazanta a rayuwarsu. Komi aka so a shafa musu na ƙazanta, Allah ya tsarkake su. Tayyibin, masu daɗi, masu tsarki. Wa ala ashabihi al-ghurril mayamin, kuma Allah ya yi tsira da aminci bisa ga sahabban manzon Allah masu tarin albarka. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, da wanda ya bi hanyar su bai kauce ba, yana nan biye da hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, kamar yadda ya ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Amma ba'd, bayan wannan, fa hazihi muhadaratun mukhtasara li hay'ati al-ighathati al-awwaliyya. Wannan takaitacciyar nasiha ce, in ka so kana iya kiranta haka, ko muhadara, lecture, ga wannan ƙungiya tamu ta agaji musulunci a ƙarƙashin ƙungiyarmu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ta asisi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wadda wanda ya assasa wannan ƙungiya, a founder ɗinta, wanda ya kafa ta, ya rene ta, ya bata komai har ta kai inda take, shine a Sheikh Ismail Idris Zakariya, rahimallahu jami'a, Allah ya ji kansu duka. Amarani biha Sheikhul Walidu ra'isu majlisul ulama Sheikh Muhammadu Thani Hajingir, matta'ana Allahu bi hayatihi. Malam ne ya bani umarni, shi babban malaminmu, uba, mahaifi, jagora, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammadu Sani Jingir, matta'ana Allahu bi hayati, Allah ya ƙara muna jin daɗi da tsawon rayuwarsa. Wa amaddahu Allahu bis sihhati war ri'aya, kuma Allah ya ƙara ma malam lafiya da kariya da tsaro. Wa ma hazihi al muhadara illa ba'd zikriyati ma salaf. Kuma wannan tuna baya ce kawai. Ita wannan muhadara ba wani abu za a faɗa sabo ba wanda ba a sani ba, sai dai tuna baya. Wataƙila yaran da aka haifa tun ATS zuwa yanzu su ji abin da ya gabata can baya, su san cewa wannan aikin Babban aiki ne. Ta'riful ighatha al-awwaliyya, menene ake nuhi da kalma ta al-ighatha a harshen Larabci? Kalimatul ighatha qad waradat bi madluliha fil Qur'an al-Karim. Wannan kalma ta ighatha, taimako, agaji, to Alqur'ani ya zo da ambatanta. Allah ta'ala ya ce: "Istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum." Kaga kalma agaji, Alqur'ani ya yi amfani da ita cewa yana tuna masa habbai, ku tuna lokacin da kuke nema agajin Ubangijinku, lokacin ana yaƙi matsananci na Uhudu. Kama warada fi sunnatil mutahhara, kamar yadda kuma wannan kalmar ta zo. Wataƙila in ɗan ribas kaɗan, wasu za su tuno da cewa an yi tata ɓurza da wasu malamai cewa ba a cewa agaji, don Allah ɗaya ka ba da agaji. In ba ku sani ba, an taɓa wannan rigima a cikin ƙungiyar Izala, sai da an kai tsaye haika an ka samu hujjoji da lallai an ka bar shi haka nan. Wani bai ma taɓa sanin an yi haka ba, to an yi. An taɓa cewa ba a cewa ɗan agaji, an ka ce a ana cewa mana gashi gashi. Don haka wannan zikiriyat ne, tuna baya ne, kun gane ko? Wanda bai sani ba to ya san an taɓa yi. Cikin hadisi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna Allah yuhibbu ighathatal lahafan." Allah yana son agajin matsatse wanda ya shiga halin matsuwa, Allah yana son a taimake shi. To kaga kenan kalma agajin ta zo cikin Ƙur'ani kuma sunna ta tabbatar da ita. Wa kama fil Bukhari, kuma kama yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari, anna rajulan aqbala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tinkari manzon Allah, ya gabato Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Ya Rasulullah, in qata as-subul." Manzon Allah, an yi ruwa, hanyoyi sun yanke, ba hita ba shiga, ba kasuwa, ba noma, ba komai, abubuwa sun tsaya cik. Ud'ullaha yughithuna, ka roƙan muna Allah ya agaje mu. To kaga wannan kalmar ta yughithuna ta zo cikin hadisi. Wa kaza qawluhu: "Man aghatha malhufan kataba Allahu lahu 73 maghfira." Kuma Annabi ya ce wanda ya taimaki wanda a cikin halin matsuwa, Allah zai rubuta masa, ma'ana zai sa a bashi gafara 70. Wahidatun fiha salahu amrihi kullihi. Ɗaya daga cikin gafarar gada Allah zai ba ɗan adam guda don ya taimaki wanda yake halin matsuwa, to ta isan mai gyaran al'amarinsa gabaki ɗaya. A kharajahu Suyuti fil Jami'is Saghir. Mabda'ul al-ighatha al-awwaliyya, yaushe ne an ka fara samo watan ainihin ƙungiyar agaji na farko? Wa ina an ka fara samu tushenta? Mabda'ul ighatha al-awwaliyya ya'udu ila bakuratil Islam. Farkon agaji na farko a cikin Musulunci zai koma tun daga tushen farkon samuwan Musulunci, yana sabon sabonai. Hina kana al-kuffaru wal mushrikuna yuwajihuna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, yayin da mushrikai da kafurai suka tinkari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa bi izayatin shadida, da cutarwa matsananciya. Kafurai suna cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna cutar da sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama. To tun daga wannan lokacin ne aka samu agaji na farko. Akhraja Muslimun fi sahihihi an Aisha ta qalat, Muslim ya ruwaito hadisi daga Aisha ta ce: "Araqqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zata laila." Manzon Allah ya yi rashin bacci. Mu da can wajenmu muna ce mai kwahinu. Kun san kwahinu?
A'a.
Kwahinu, rashin bacci.
Kwahino.
Ba kwahino ba, ka ji ga ƙasar kwahino. To a raƙa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya rasa bacci, bai samu yin bacci ya huta ba za ta laila. Faƙala: "Laita rajulan salihan min ashabi ya harsuni laila." Ya ce: "Kai, ina ma dan samu wani mutumin kirki cikin sahabbai na ya zo ya ɗan yi min, ya tsare ni, ya min kariya, ya bani agaji, in samu in sarara, in huta, in yi bacci."
Qalat, sai Aisha ta ce, wasa ina sautar sila, sai ɗaya muka ji sautin makami kamar irin wanga da muka gani na 'yan Yobe ko? 'Yan Yobe, Allah ya saka da alheri. Kai duk 'yan kowa, Allah ya saka da alheri. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man haza? Sai manzo Allah ya ce, wane ne wannan nake jin motsin makami hannunsa? Qala Sa'ad ibn Abi Waqqas ya Rasulullah. Yace ni ne Sa'ad dan Abi Waqqas ya manzo Allah. Ji'tu aharusuka, nazo in yi gadin ka, in kare ka, in tsare ka, in baka agaji ka yi bacci. Qalat Aisha, fa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya samu nutsuwa jin ga wani da zai yi masa gadi ya tsare shi. Manzo Allah ya yi bacci hatta sami'tu ghatitahu. Tace sai da ni ji hansarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana wato ainihin hitar da abin nan na bacci. To kaga wannan kenan shine abu na farko wanda aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya ma ya samu yayi bacci. Tuna baya, in aka je saukar da malamai wurin wa'azi, ko idan aka je wa'azi zance sai aka saukar da malamai, sai a tara 'yan agaji a ce to ku tsare wannan gidan na malamai su samu su an yi wa'azi don kada miyagu su kawo hari. An yi wani lokacin da wani malami ma ya yi maholki, gashi na an kawo hari, yana cewa ga ana ina 'yan agaji an kawo mana hari. Ta kaga wannan kenan shine abin da yasa aka kawo wannan ko kuma mabda'in wannan. Sai hadafaha, menene manuhar yin aikin agaji? Ba kawai motsa jiki ba ne ko kuma a ce kai ɗan agaji ne, a akwai manufa. Alhadafu fi takwini hay'atil ighatha al-awwaliyya, abin da yasa aka samar da wannan waton ƙungiya ta 'yan agaji ko kuma 'yan agaji na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wa irshadul hadirin ila mayadinil wa'az, shine gwada ma masu zuwa wa'azi ga hanyar da za a je a isa wurin wa'azin, wasahatihi, da farfajiyar da za a je a yi hilin wa'azin, hina kana wa'azu a wison. Amma abin ya faru tun lokacin da wa'azi yake da tsananin wahala, shadidan, ga wahalar gaske ga zuwa wa'azin da kuma shi kai ne wa'azin. Wa mani'uhu kathirun, ko masu hana wa'azin suna da yawa. Akwai sarakuna, akwai jami'an tsaro, akwai gwamnati, akwai mutane zaune gari banza. Hita batun su malaman ɗariƙu da 'yan tsibbo da sauransu, su suna da nasu kaso da yawa cikin hana wa'azin, kuma sun ingiza wa'annan su agewaye da sarakuna, suna gwada musu ana rena ku, ba a dursuna muku, ana yi muku abin da ba daidai, don haka a hana wannan wa'azin. In ya ci gaba to shikenan gidajen ku sai sun faɗi. Don haka wa'azi na da tsananin wahala a wannan lokacin, kuma masu hana wa'azin suna da yawa. Wa bi kulli wasilatin mumkina, kuma da kowace hanya ta samu ana hana wa'azin. Don haka shi wani in zai iya ma zai zo ya tsare hanya, ko ya yi wani rame, ko ya yi wani abin da dai zai hana wa'azin ya shiga ya isa. Kama anna muhibbihi kathiruna, kama yadda su ma masu son wa'azin su ma suna da yawa. Ana son wa'azin. Min kullin yafiduna min kullin nawahi wal aqtar, suna zuwa wa'azin kowane duniya, sasannin Najeriya da wajenta, anna'iya wal qariba, kusa da nesa, nesa da kusa, min buldani Nigeria. Fahataja alhadirun ila man yadulluhum ila sahatil wa'az. Don haka masu son zuwa wa'azin suna son wanda zai nuna musu hanya. In aka je hanya ta rabu kaza, to ga inda za a ɗaukewa nan ko nan. Sau da yawa in za a yin wa'azi a kai ɗan agaji kilomita 50 ko 100 kahin a je wurin wa'azin. Tuna baya mun je wa'azi a Otopko can cikin Benue State. To inda aka zuba an ka aji 'yan agaji wani gurunzumi ne. Kun san gurunzumi?
Wani rami inda ake gangara. To irin wannan wurin ne malam zabban tsoro, amma nan ne aka aje 'yan agaji suna ma matafa haka, a tsaya a tahi a hankali, a tahi a hankali, saboda da an yi kuskure sai faɗawa ciki, kuma ba magana ceto. Wanda ya san da an yi wannan ya sani. Misali ne kawai, tuna baya go. Wa tadmin al-hadirin, kuma da wa tanzimi saha umuri saha ad-da'wiyya, da tsara harhajiyar wurin wa'azi. In ba dan an agaji ba, tsarin wurin wa'azin yana da nauyi, yana da wahala. In muka je Makka sai mu yi ta ganin kasawa ƙoƙarin jami'an Makka. Muka ce da a ce 'yan agajinmu za a ban ma aikin harami, da kaga tsari. Kowa ya je Makka yana ganin haka nan, musamman ma shekarun baya da ake sa wani abin nan a ban mutane, kowa ana cikin shiga malam sai a dace, ga hili can banza da yawa amma ba mutane, kuma nan waje an cuccushe shi. Na tabbatar da 'yan agajinmu aka ba tsarin nan, to ka je ka ga aiki. Wata ɗiminil hadirin, da natsar da waɗanda suka je wa'azi ɗin nan, wa amnil umma, da samun aminci ga al'umma gaba ɗaya. Ba motar da za ta ɓata, ba mashin da zai ɓata, ba komi yana na a gama wa'azi lahiya lau. Kuma ba don ba ɓarayin ba, amma ba dama, ba a ga dama ba. 'Yan agaji sun tsara masu kwana su yi duty. Wa min alhadaf fi takwin ighasati al-awwaliyya li musab al-jirahat, kuma akwai abinda daga cikin abinda yasa aka samar da wannan ƙungiya ta agaji, taimaka ma waɗanda suka samu rauni ko cikin hilin wa'azin ko kuma haɗarin mota, sawa'un 'yan zuwa wa'azi ne ko 'yancin kasuwa ko 'yan tahiya wata lalura. To idan wani abu ya samu, to shikenan za ka ga su 'yan agajinmu sun yi aikinsu. Kai hatta kai ma saboda ci gaba, in an yi yajin aiki na aikin asibiti, 'yan agajinmu ke riƙe asibitoci. An yi haka ko ba a yi ba? Wa haka za ta taƙaddam wa ta taɗawar wa ta taraƙa. Haka aikin agaji ya ɗora. Da farko ga asalin wara shi, a nuna ma 'yan zuwa wa'azi ga inda za su je lafiya su isa lafiya, a gyara hilin wa'azi. Amma yanzu kai ka san aikin agaji to ya sha ƙarhin wannan. Wannan dai shine tushe, amma ka an wuce wannan ko ba a wuce ba? An wuce. Ga aikin da ya shafi aikin alhazai, duk yana cikin waɗannan abubuwa. Sai gayatuha, menene ƙarshen abin da ake so ga aikin agaji? In ka shiga aikin agaji, me kake son ka cimma? Wa amma ghayatu hayatul is'afat al-awwaliyya fa huwa takwinun mujtami'un salim yudi'u Allah wa rasula. Abinda kawai ake da abinda an buƙatar shiga agaji shine a gyara ma mutane su zamo masu, a samar da al'umma, a samar da society, jama'a waɗanda suke amintattu ne, babu ɓarayi, ba mashaya, ba 'yan liwaɗi, ba 'yan daudu, duk wani ɓanna ba ta. Don duk wani ɗan agaji ba za ka tarar da shi cikin ɗaya daga cikin irin waɗannan alfashan ba. Allah ya tsare. In ma wani ƙaddara ta ɗauke shi, to shikenan, sai a ce to shikenan, kana nan musulminka, amma yunifom kan ba mu abinmu. Yunifom ba da ɓarawo ba ko da shi. To wannan kenan. Haka nan da sauran tsare-tsare ala manhajin salafi salih, kuma an ɗaura su akan manhaji na salafu salih tun daga sahabbai har ya zuwa tabi'ina da tabi'ut tabi'in, wa da ayatul aqida islamiyya, da kuma tsare aqida ta musulunci. Ba za ka tare da ɗan agajin mu zuwa maulidi ba, don ba cikin aikin mu na sunna. Ko za a tarar da shi?
Ko hanya bebe.
Ko hanyar nan bai bi inda aka harkar maulidi. To da sauran ɓarnace-ɓarnace.
Amma wani ɗan agajin ma ko wurin ƙwallo yana ba da nashi gudunmawa, da wurin sukuwa da sauransu. Ba magana ƙwallon halaccinta muke ba, amma da sauran abinda muke cewa, abinda dai kawai ake yi magana akan al'aqidar islamiyya as-safiya shine abinda 'yan agaji suka sa gaba. Don haka ba za ka tarar da su ko da wani abu yana da alaƙa da al'ummar gari, in dai yana da shakku da ƙaiƙai cikin musulunci, to 'yan agajinmu ba za su shiga ciki ba gadan-gadan. Amma abinda an na gaskiya na taimakon al'umma, gidan kowa an kai gobara, bisa ga kaddarawa ɗan agaji yana iya zuwa ya ba da gudunmawa, saboda mi? Ceton al'umma ne. Wajtinabil bid'i, da guje ma bid'o'i, wal khurafat, da abubuwa na kage-kage, liyasudal amnu wal imanu fil mujtama, don a samu aminci da imani ya shiga gaba cikin al'umma, ya mamaye ko'ina. To yanzu ga inda lecture take, an cimma wurin. Simatul is'afiyun najih, sifofin ɗan agaji wanda ya samu nasara. Ina sifofin ɗan agaji? Malam ya yi muna wa'azi ɗazu, mun sha wa'azinsa a masallacinmu na Juma'a. To kuma sai gashi za a sake maimaita abin da ya faɗi. Dama inna ɗariƙal haƙƙi wahidun la yakhtalif, hanyar gaskiya ɗaya ce ba ta saɓawa. To daga cikin sifar ɗan agaji wanda ya samu nasara a aikinsa, akwai amana. Akwai amana. Kuna ji, yan agaji? Musamman matasa, ɗiyanmu da jikoki, kuna ji? Akwai amana. Kanatil amanatu sajiyatun hasana. Dama ita amana ɗabi'a ce kyakkyawa. Yastahsinu hal aqalus salim. Ko mutum mai hankali lahiyayye yana ganin kyan amana. Kowa yake da hankalinsa ya san abin da yake yi, to tabbas ya yarda da amana aba ce mai kyau, ɗabi'a ce kyakkyawa. Kamar ta hasana lil Islam, kamar yadda addininmu na Musulunci ya ɗauki amana ɗabi'a kyakkyawa. Wa amara bi ada'iha, ko Musulunci ya yi umarni da bayar da amana. Wal qiyamu biha, da kuma tsayuwa da amanan nan, tsayuwan mai daka, kada ka bari ta suɓuce maka in aka baka amana. Qala ta'ala, Allah ta'ala ce: inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umarninku da ku bayar da amanoni zuwa ga masu amanan nan. Kun san wannan ayar, dalilin saukar wannan sura, ayar akan sha'anin makullin ɗakin Ka'aba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya anshe shi da amana. Ga wata kissar da Ibn Kasir ya kawo, Sayyidina Ali ya so a bashi makullin, sai Allah ya saukar da aya ce: inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Manzo Allah ya ce mai: khuzha talidan khalidan talidan, ka karɓi wannan makullin, yana hannunka khalidan talidan, yana nan dawwamamme a wurinka har abada, jika jika da jikoki, kowa ku riƙe wannan gehen. To kaga a nan, kayan mu ta yi da tsawo, yana da kyau 'yan agaji su san matsayin amana ɗin nan, tana da faɗi kuma aiki ne mai yawa. Duk kadarorin ƙungiya hannun wa suke? Na ji kun yi shiru. 80% duk kadarorin ƙungiyar Izala a hannun 'yan agaji suke. Motocinmu suna hannun 'yan agaji, makullan masallatanmu suna hannun 'yan agaji, kulawa da makarantunmu suna hannun 'yan agaji, wasu kadarori na ofis da sauran abubuwa suna hannun wa? To kaga wannan amana ce. Mun sha wuya, mun wahala can baya, duk da dai abin tarihi ne, kuma shi tarihi, kamar yadda Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya masa rahama, yake cewa tarihi bai da ragowa ko bai da tausayi.
Wai duk abin da ka yi sai an faɗai, shine tarihi kenan. To can lokacin zuwan tawaye mun sha wuya. Tarihi ɗaya ne, ai an riga an wuce wannan ko? Amma mun sha wuya ko ba mu sha ba? Wasu 'yan agajin kawai sai su ɗauki motar musu koma can, su sun koma gehe. A buga a buga, sun mai da mu baya. Wasu su kwashi kayan wa'azinmu su yi wani wuri da su. To ya zan kai in kana ɗan agaji ka san amana abu ne mai nauyi. Wanda ya baka amana, Allah ya ce ka maidan masa da amana. Don haka kai ka san tsarin tahiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, majalisar malamai, majalisar gudanarwa, majalisar agaji, tare ake zama a tattauna duk matsalar da za a yi matsaya. To an yi matsaya, kai ka je ka balle saboda rashin amana, ka koma gehe, ya yi kyau? To Allah ya tsare mu kada ma waccan ta sake faruwa. Don haka amana dai aba ce mai matukan muhimmanci, kuma faɗi ke da ita. Wa fil hadis an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala: addil amanata ila man itamanak. Manzo Allah ya ce ka bada amana ga wanda ya amince ma. Mutumin da ya sa ka cikin shago, ya sa ka cikin dukiyarsa, ta kai amintacce ne, to ka tsare amanan nan. Wanda ya ɗauke ka matsayin direba, kana ɗan agajinmu, kana tuka wani alhaji ko wani kamfani, to a gane bambancin ɗan agaji tukinsa da wanda ba shi ba. Haka nan in aka ɗauki babur aka baka ka yi tuƙi ka samu abu, ko wani keke napep da dai sauransu, to a gane kai ɗan agaji ne, a gane kai ɗan agaji ne, kana da amana. To haka nan dukkanin sauran rayuwarka, ba sai kana saye da yunifom ba, kai mai yunifom ɗin nan da ka sanya shi, kai malami ne mai kiran mutane zuwa ga ayi gaskiya, a tsare amana. Don haka duk inda ka samu kanka, ka tsare amana. Manzo Allah ya ce: wala takhun man khanaka, kada ka cuci wanda ya cuce ka, kakka ya ramuwar gayya ga macuci, ka ƙyale shi. Malam Suyudi ya kawo shi. Wal amanatu sifatun mahmuda li kulli man ittasafa biha. Ita amana lalle tabi'a ce mai kyau ga duk wanda ya sifantu da ita. Lakinnaha ala al-is'afi ajmal wa ahmad. Amma dan agaji dai a ce mai amana ne, to kyawunta ya kai kyawu. Ta yi kyau a ce a ɗan agajin na amintacce ne. To wannan amana ta zauna wurinta, ta girku inda ya kamata a ce an girka ta. Is annahu ash'ara nafsahu bi sha'arin tamayyaza bihi an ghairi, don ya sa kaki, ya sa hula, ya ɗaura komai gashi da gabili. Kazu mala yake cewa dukkaninmu nan kowa na iya sa babban riga ta da rawani da mi da mi, kawai ba a gane kowaye. Amma da ganin ka an san. Sai wani kawai muna wa'azi wani wuri can cikin lungu, wani mutumin Bauchi ne, Ahlus Sunna, direba ne, ya je sai ya ga ɗan agaji tsaye bisa hanya, ya ce kai, akwai ko motsi nan, kai ɗan agaji mi akai? Ya ce ana wa'azi ne. Ya je ya sauke lodi, sannan ya dawo ya shiga wurin wa'azi, ma gaisa da shi. Wanda Allah in ba da ɗan agaji nan ba, shi ba zai samu wannan ladar ba, kuma mu ba za mu samu ladarsa ba, ba wannan zumuncin zai yanke. To amma saboda ɗan agaji ya sa kaki, ya bayyana kai ne cewa shi na Allah ne, kuma kira yake zuwa ga aikin Allah. To ga wani ya zo ya saurari wa'azi, dalilin ɗan agaji ya ƙara samun lada. Don haka addalu alal khairi ka fa'ilihi. Fala yakunu al-is'afi illa aminan muwaththaqan bihi fi dinihi. A farko dai a addinin ka ba wasa, in lokacin sallah ya ganka kana kiyaye da sallar ka, kuma ba wasa a sha'anin addini da farko kenan. Sannan wa fi mu'amalatihi, harkokin kasuwanci ne da na mu'amala. Wa'azin da Sheikh Dr. Hassan Dikko ya mana cewa akwai addini, akwai mu'amala. To a addinin ɗan agaji da mu'amalar sai za amintacce. Narjullaha an yu'inana ala ada'il amana. Sai na gaba daga cikin sifofi na alamar ɗan agajin da ya ci nasara akwai at-ta'a, biyayya.
الطاعة تعريفها. قال الفيومي في المصباح: مادة طوع، قال أطاعه إطاعة، أي انقاد له. Abinda ake ce maɗa'a a harshen Larabci jawuwa, ka bi, ka yarda. Wa ta'ahu taw'an min babi qala qawlun ɗau'un, ma'ana dai ita biyayya. Wa qala ghayru at-ta'atu al-imtithal. Wani ya ce abinda kawai ake ce maɗa'a shine biya umarni, yi na yi, bari na bari, to wannan shine da'a. Amma akwai da ƙarin bayanin da Musulunci ya bambance da'a yadda za a fahimce ta da sauran. Don kahin mu kai gare shi, wataƙilan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: alal mar'il muslimi sam'u wa da'atu fi ma ahabba wa kariha. To nan ne wa wahalar take. Shi fi ma ahabba bai da wahala, amma wa kariha nan ne ake gane mai da'a. Abinda baka so a ce ka yi shi, kuma ka yi shi cikin daɗin rai, ko kuma ka yi shi bisa ga biyayya, to nan lada take. Amma ya an ce ka yi abinda dama kana so ne, ta menene da'aka? Don haka a kula. الطاعة واجبة على كل مسلم لولي أمره وسيده والمقيم على مصالحه. Ita biyayya da da'a dole ce akan kowanne musulmi ga wanda a shugaba ne, wanda yake kula da lamarinsa, wanda ke tsaye da maslaharsa. Kamar yadda kuka sani, tsarin aikin agaji yana da shugabanci tun daga daraktan mu General Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah ya ba shi lafiya ya ƙara masa lafiya, to har kawowa zuwa ga detachment ne go shine ƙarshe, to unit. Ku gafarce ni, kusan ban daɗe da shigowa cikin harkar muftin agaji ba, don haka ban san mukaman ba, amma dai na san lalle mukami bayan mukami ne, daraja bayan daraja, wali kullin darajat. To kowanne wanda a shugabanka, Allah ya ɗora maka ka yi masa biyayya a matsayin yana shugabancinka. Shi ma shi ne Malam Abu Zaidul Qirawani, Allah ya masa rahama, yake faɗa a cikin risala cewa ta'atu li a'immatil muslimin yana daga cikin abin da wajibin al'umma na lamarin addininsu, yin biyayya ga shugabannin musulmi. Min wulati umurihim, shine majibanta lamuransu, wa ulama'ihim, da malamansu. Don haka dole ka san shugabanka, ka yi masa da'a dole. Malaminka ma dole ka yi masa da'a, ba wai bisa ga son rai ba ne ko in ka ga dama, a'a, wajibi ne Allah ya ɗora ma. Malam Tanuhi mai sharhin wannan littafi ya ce al'imamu huwa alqa'imu bi umuril muslimin. In an ce al'imam, shine jagora gaba ɗaya wanda zai jagoranci al'ummar musulmi. Walwali huwa na'ib, wanda awwali shine mai wakiltarsa, na'ibinsa a madadin wuri kaza. Bari mu buga misali yadda za ku fahimta ƙarara. Yanzu mu a wurin mu 'yan Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, imamu na shine a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. To sauran shugabannin malamai a jihohi su ne menene? Nuwabu. Su ne wakilan malam a can, ko ba su bane? To haka tsarin yake. Ku kuma in aka shigo cikin ɓangaren aikin agaji, tunda rehe guda ne daga cikin gimshiki ko kuma turaku uku da aka aza wannan ƙungiya, tubali uku, to Darakta General Isa Waziri Muhammad Gombe shine matsayin imam a jagorancin wannan runduna ta agaji ta ƙasa baki ɗaya. Amin. In ya ce a yi, an gama. In ya ce a bari, an bari. To wannan shine misalin da ake son ku fahimci wannan. Wal imamatu a'ammu min al khilafa. In an ce imam, to ya hi gamewa daga khalifa. Is kullu imamin khalifatun wala yan'akis. Kowanne imami khalifa ne, amma ba kowanne khalifa imam ba. Har yau dai a cikin sharhin wannan wurin, Malam Ahmadu Zaro Yana cewa ya'ani min wajibi umuri diyanat da'atul umara, biyayya ga sarakuna, shugabanni, fi ma laysa bi ma'asiya, amma abinda ba sabon Allah ba. Dama Allah tabaraka wa ta'ala ya bada umarnin cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Duk a ƙarƙashin wannan ayan ne malaman suka bi suna sharhi da ƙarin bayani akan wannan. To shine ya ce min wajibi umurin diyanat, yana daga cikin wajiban al'amura na addini, ta'atul umara, biyayya ga sarakuna, fi ma laysa bi ma'asiya, shugabanni, sarakunanmu na addinin musulunci, malamanmu na addinin musulunci, wala yu'addi ila ma'asiya, kuma wannan biyayya har yau in ka bi ba za ta kai ka ga sabon Allah ba. Amma duk wanda zai kira ka ga sabon Allah, wannan ba za ka yi masa biyayya ba. Ko wanda ya kira ka ga abin da in aka kai ƙarshe sabon Allah zai faɗawa, ba za ka yi masa biyayya ba. Wala yu'addi ila ma'asiyatin min khurujin wala khilaf, amma kuma ba zai kai ga sabawa ba ko kuma yin tawaye ko saɓani. Faqad qala Umar radiyallahu anhu li Suwaid ibn Ghafala. Umar dan Khattab, Allah shi yadda da shi, ya ce ma Suwaid ibn Ghafala: ya Suwaid ibn Ghafala, la'allaka la talqani ba'da al-yawm. Ya zo wurin Sayyidina Umar ya ce mai: Suwaidu na? Ya ce, to yana yiwa da yau zamana da kai ya ƙare, baka sake gani na, amma ga wasiya ta Suwaid: alaika bis sam'i wa ta'a, ina maka umarni da saurarawa da biyayya, wa in kana abdan habashiyan mujadda'an, ko da bawa ne ba habashe mai yankakken wato ainihin hanci, an tsatsaga mai hanci, an yi masa tsaga. Wa in shata maka fasbir, shugabanka ko zagin ka yayi, ka yi haƙuri. Wannan aƙidar mu ce ta ahlus sunna. Maganar Umar dan Khattab ce fa, yana daga cikin wayanda aka ce mu yi biyayya gare shi ko. Wa in darabaka fasbir, in shugabanka ma buge ka ko ya doke ka, to ka yi haƙuri. Da zagi da duka duka mai sauƙi ne. Wa in akhadha malaka fasbir, idan ma ya ci dukiyarka ka yi haƙuri, cin dukiya yana da sauƙi. Wa in rawadaka an dinika faqul ta'atun minni dami duna dini. Yace amma idan yana neman ya raba ka da addinin ka, yace to ka ce mai da'a ta bakin abin da an ka sani in yi maka biyayya akan kaza da kaza, amma addini kam ba zan yadda da wannan ba. Dami duna dini, ka kashe ni sai dai jini na ya zuba, amma ba zan yi wasa da addini na ba. Wala takhruj abadan min ta'atihi. Amma kuma ga tsari na ahlus sunna babu tawaye, kada ka hita daga da'a shugaba. Wannan karatun yana da wahala, yana da tsananin wahalar ganewa, saboda wani da ma ɗan ransa ya ɓaci sai ya tahiya ta ba a yin haka nan. Ko shugabanka ya yi maka ba daidai ba, kana ɗan agaji, an ce an yi ma hukunci, ya ce kai ni na wasa ma agajin. A'a, ba ka wasa agaji, ba don shi kake yi ba, don Allah kake yi. Don haka duk wani abin da za a yi, an ci ka tarar kaza ga su, ka yadda, sami'na wa ata'ana. وقال الشيخ عثمان بن فودو رحمه الله في كتابه بيان على وجوب الهجرة. شيخ عثمان يا فدا yace wa amma wujubu da'ati faqad qala Abdussalam ibn Ibrahim al-Laqani fi ithaf al-murid sharh jawharat at-tauhid inda qawl an-nazim wa la tazi an amrihi al-mubin, ay al-wadih al-jari ala qawanin ash-shari'a wala an amri khulafaihi. Kada ka saba ma umarnin ta ainihin wakilan shugaba ko kuma waɗanda annuwa. ثم قال ونوابه لأن طاعتهم واجبة على جميع الرعاية بالظاهر والباطن، لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وفي الحديث: أوصيكم بتقوى الله العظيم والسمع والطاعة ولو لعبد حبشي. Don haka wannan biyayya da da'a bayanin su ya gabata, kuma kowanne ɗan agaji da wannan an kasan shi, kuma ita ta kawo mu nan.
Dan ba dan da'a ba da biyayya, ka san ba a gamo Abuja shekaran jiya, kaga kuma mutumin Sokoto nan da mutumin Jamhuriyar Nijar da mutumin Chadi da mutumin ina kusa da nesa da Benin, duk ga nan mun taru saboda mi? An ce a yi biyayya. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna. Kowa ɗan ƙasar gani ya san abin da ake ciki.
Allahu akbar.
Amma duk da haka dai ga mu biyayyar ta kawo. Allah ya sa wannan da'a ta zama mana sila ga shiga aljanna. Akwai istiƙama da malam ya faɗa. Alhamdulillah, ni ban kawo duka tunda na ce tuna baya ne kawai, amma kun san istiƙama ita ce magana tana nan cikin cewa komi yayi maka ka yi haƙuri, kai dai banda addini, amma komi an ka taɓa naka ka yi haƙuri. To wannan shine istiƙama. Qul amantu billahi thumma istaqim. Ka ce na yadda da Allah, sannan ka tsayu ga abin da an ka umarce ka da shi. To sai abu na ƙarshe ko kuma na kusa da na ƙarshe shine daga cikin sifar 'yan agaji, sifa ta ainihin dacewa da najahi ga ɗan agaji shine neman ilimi. Neman ilimin addini wajibi ne, kuma ba ana nuhin dole sai kowa ya je makaranta da littafinsa ya zauna ba, amma dai akwai hanyoyi na neman ilimin. Amma in ka je da littafin ya fi kyau ka je makaranta. Sannan mu muna ba da shawara ga wannan ofis na mai girma darakta, yadda kuke sanya komai gaba ku sa mai ƙaimi a ci nasara, to ina ba da shawara a buɗe makarantar 'yan agaji a kowace jiha. Makarantar 'yan agaji a kowace jiha wanda za a riƙa an san rahoton karatunsu da zuwansu makaranta. Bayan ma karance-karancen da muke yi na halƙoƙi na tafsirai, na karance-karancen littafan sunna, littafan fiƙihu, sira da sauransu. Saboda 'yan agaji tsakaninsu da Allah suke al'amari, komi sun kasa magaba suna yi ne tsakani da Allah. Tuna baya, kun san in an ka samu da saɓani tsakanin majalisar malamai da gudanarwa, an ka samu ɗacewa, wa ke riƙe majalisa? Wa ke riƙe majalisa? Ta ashe kun ga duk wanda ka dawowa ya ce da malam da shugaba ku yi hankuri, yanzu ofis na ƙarƙashi na, ta ya ko kamata ya zan shi kai ne ma yana da karatu ne, ko ba haka ba? Don haka ina ƙarfafawa ga wannan matsaya cewa majalisar agaji ta mai dan makaratun musulunci muhimmanci. Ban ce ba a yi ba, kuma ban ce ba a muhimmanta shi ba, amma shawara, tunda akwai abubuwa na musamman da ake warewa ana ƙarfafa su, to shi ma karatun agaji shi ma ya zamo cikin wannan. Wa talabul ilmi min sibatil al-is'afi najih wa wajibun ala kulli muslimin wa muslima. Neman ilmi ai ba sai an waɗi hadisai ne ba da ayoyi, ko ba haka ba? Da duk mun je wurin wa'azi mun ji malamanmu na karantarwa, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin. Tashe kaga kowane mukami kake da, to in ga ka da karatu kuma Allah ya ƙara mu mukamin naka daraja, sai ka zamo wato takobi mai hannu biyu, asara nan asara nan. Allah ya saka ma sakataren agajinmu na ƙasa da alkhairi baki ɗaya, Alhaji Muhammad Muhammad. Kaga shi in an ka zo raba mai tafsirai sai a ce shi ma ga nashi gehe, in an ka zo kamfen kuma sai ya ce shi ai shugaban kamfen ɗin yan agaji, takobi mai hannu biyu ko? To haka kowa ma mai kai biyu kai na dama ba sakwace da ya min gyara ba daga wani wuri ba. Allah ya saka da alheri. To jama'a, wa'annan abubuwa dai su ne a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir yake ta kiran mu mu ƙara ƙarfafa juna cikin irin wa'annan ayyuka na alkhairi. Wannan taron da aka yi a Bauchi, Allah ya sa masa albarka. Kuma gaskiya muna yabawa ga irin ƙoƙarin da kuka yi tara mutane irin wannan lokaci.
Lokaci mai tsadar gaske, kowa ya san yadda mai yake kahin ka baro garinku da sauransu. To gashi Allah ya kawo mu lafiya, Allah ya sa a yi wannan aikin lafiya. Kuma wannan ofis namu na muftin agaji, muna jinjina muku, mun kewaya mun ga ayyukan da kuka yi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita muna baɗin baɗaɗa. Duk dai da an kai sai an tahi. Ko ana son dai baɗin baɗaɗa wata rana dai, ina Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, ina sauran mutanenmu. Allah ya sa Malam Adamu Ibrahim Mai Shayi, wasu ko sani ne ba su yi ba, sai dai su ji ka kaset. To Allah ya yi musu rahama. Balle Sheikh Ismaila Idris, wanda yake wasu sai dai su gan shi a hoto ko su ji kaset ɗinsa. Mun sa karatunsa na wani yaro ya ce shi ko haihuwa ta ba a yi ba sadda an kai wa'azin ga. Allah ya yi musu rahama, Allah ya saka muku da alkhairi, ya ba daraktan mu lafiya, Allah ya yi mana albarka baki ɗaya. Haza ma ta yassara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da kai. Alhamdulillah, mun saurari wannan wato karantarwa mai albarka kuma mai faɗi daga bakin mataimakin mufti na 'yan agaji na ƙasa kuma shugaban majalisar malamai na jihar Sokoto na wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Fadilatu Sheikh Abubakar Usman Mabera. Allah ya saka mishi da alkhairi. Malam ya karantar da mu muhimman al'amura, musamman wanda ya shafi wannan aiki na majalisar agaji. Abinda malam ya karantar da mu, wallahi ko akan shi muka tsaya mun karu ƙwarai da gaske. Muna addu'a malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Shi ma muftin, wato Barista Aliyu Alhassan Sange, kuma sakataren majalisar malamai ta ƙasa, Allah ya saka mishi da alkhairi. Muna ƙara addu'a ta musamman ga Darakta Janar na ƙasa, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, wadda duk wannan aiki a ƙarƙashinsa ake yi. Allah ya bashi lafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. Kuma wanda suka jagoranto wannan aiki, wato mataimakansa, musamman babban mataimakinsa, Deputy Director General na ƙasa, Alhaji Ibrahim Shu'aibu Ishaq, da kuma Assistant Director General, Alhaji Musa Jiji Gombe, da dukkan wato EXCO na national na wannan majalisar agaji, da daraktocin jihohi, da sauran maluma, da manya-manyan almajirai, da ɗaliban ilimi, da kuma maluma, muna wa kowa addu'an fatan alkhairi. Malam, Allah ya saka maka alkhairi. Ya Allah, yadda aka fara wannan aiki cikin farin ciki, yadda muka ga farin ciki da buɗe na alkhairi da kuma ci gaban addinin Musulunci a musabaka ta ƙasa da aka gabatar a Abuja, ya Allah, ka ninka mana wannan a wannan kamfin baki ɗaya. Ya Allah, ka mai da kowa gidansa lafiya yayin da aka tashi komawa. Abinda za a yi na ainihin wato karantarwa a aikace, Allah ka sa ya zamo sanadiyar ciyar da Musulunci gaba a wannan ƙasa tamu, kuma ka dawamar da zaman lafiya da ƙaruwan arziki da ci gaba a Najeriya. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Shikenan. To alhamdulillah. Alai Shehu. Sai ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, muna ƙara godiya ga malam. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Kuma kamar yadda shugaban malamai na Abuja ya bayani, bayan an zo ƙarshe yanzu babu abin da za mu nema kawai ne da ɗaya daga cikin mai mana addu'a sai a kira sallah mu ci gaba. Ina fatan Allah ya saka. To yanzu mataimakin shugaban ƙungiya insha Allah shi ne zai mana addu'a. Ana bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gabanin gabatar da wannan addu'a da aka ce in yi, zan yi amfani da wannan dama in yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, wanda Allah ya tsawantar da rayuwarmu Allah ya kaddare wannan ƙungiya da mu an haka ba. Mun san irin gwagwarmaya da an ka yi na zamani mai tsawo, wanda kusan in ce mafi yawancin 'yan agajin da a wurin ga wannan lokacin ko ba sa nan raye ko kuma suna 'yan ƙanani, ba su san abin da ake yi ba. Wato duk sa'ilin da muka zo wurin wa'azi ana batun yadda za a yi a samu saukai, yadda za a yi a samu abinci, sai ta gode ma Allah. Kamar yadda kuka ji malam ya ambata, wasu lokuta in muka je tare da shugaban majalisar malamai na ƙasa, wanda shi ne ma'asasin wannan ƙungiyar, yadda kan san za mu zama yadda yan jikan mu mu yi filo da jikan nan mu kwanta, haka za mu yi a kwanta a tashi, ana ta hankuri, ana ta hankuri, ana ta dauriya a Allah ya kai mu ga wannan lokacin. Kuma ba shakka yan agaji kuna da contribution mai yawa ga ci gaban da aka samu ga wannan aiki. Kamar yadda malam ya faɗa, mai yawa mu da malamai da kuma masu gudanarwa dukkaninsu sai dai an gane musu an kace musu malam wani ko shugaba wani, amma ɗan agaji da gani ya ga a gane cewa to ga izalan ɗan aje. Saboda haka abinda zan ƙara ƙarfafa da ku ɗan uwa, yana cikin abubuwan da malam ya ambata na amana. Ku yi ƙoƙari ku riƙe amana. Ba shakka ga agaji muna alfahari da wannan abin. Kam da yawa wuraren da ake taruwa, musamman in an ka je wajen agajin alhazai, waɗanda mutane kala daban-daban suke tawa a wannan wurin, masu agaji kala daban-daban suna tawa a wannan wurin, amma 'yan agajinmu ba shakka an cire musu hula. Ba wai ya ɗauka kayan wani ba, a'a, abinda za ka ɗauka ka ce mai in sai ce a'a, ko ina ba ka na ce a'a, ƙa'ida mu ba yadda da wannan abin. Wannan abin ya ƙara muna daraja, ya ƙara muna ɗaukaka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara saka muku da alheri. Allah subhanahu wa ta'ala, yadda an ka zo an ka fara wannan abin lafiya, Allah ya sa a kare lafiya. Wa'anda sun ka assasar da wannan ƙungiya kuma Allah ya karɓe su, irin su Sheikh Ismail Idris bin Zakariya Jos da babban malamin sa na tauhid a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, su sa'i na ƙasa da sauran waɗanda lokaci ba zai ba su ambace su ba. Muna roƙon Allah wani ya kai wannan lada a kaburburansu. Shugabanni waɗanda a gare mu yanzu, waɗanda ba dare ba rana ba su tsoron sukan wani ga abin da zai ciyar da wannan addini gaba, su Sheikh Sani Yahaya Jingir da mataimakansa, shugaban gudanarwa da sauran al'umma duka, kowane irin ɓangare mutum yake yana taimaka ma wannan tafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya himu ya bawa, ya saka muna da alheri, kuma Allah ya sa mu doge ga wannan abin da muke yi har mu kai ƙarshe, don marigayi sa'i na ƙasa yake ba farko ba ƙarshe. Muna gani da yawa waɗanda an fara abin nan da su, yanzu ko kufan abin babu gare su, kuma suna nan rayu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kai gaci da wannan aiki na alheri. Jama'a, mu salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ƙara ƙarfafar da mu bisa ga wannan tafiya na alheri. Allah, duk inda alheri yake tilastar da mu hawan wannan alheri. Allah, duk abin da baka so, Allah ka hana mu so ne mu ma. Allah, duk abin da zai kusatar da mu ga alherinka, Allah ka taimaka muna ka kusatar da mu kuma wannan mu duba gare shi. Abin da ka ƙi, Allah, Allah ka taimake mu mu ma mu ƙi wannan abin. Ya Allah, matattunmu musulmai wayanda suka gabata, Allah ka ji kansu da rahama. Mu da adda sauran rayuwa, Allah ka ƙara ma wannan sauran rayuwa namu albarka, ka ba mu cika da imani. Shugabanninmu waɗanda a ɗauke da wannan lokaci, suna ɗauke da wannan gwagwarmaya, Suna taimaka ma addinin Allah. Allah kakka bar su da dubarar su, Allah ka taya su riko ga wannan alkhairin da suke yi. Wayannan yan agaji waɗanda ke fafataka kullum na ganin cewa sun ƙara ƙarfafar da wannan tahiya, muna roƙon Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara muku ƙarfin imani. Ya'ya da zuriyar da aka gare su, Allah ya sa musu albarka. Waɗanda adda mahaifa waɗanda suna gabata, Allah ya ji kansu da rahama. Waɗanda annan raye, Allah ya kyautatar da rayuwarsu, ya sa ma rayuwarsu albarka. Allah, yadda an ka fara lafiya, Allah ya sa a ƙare lafiya. Idan an ƙare, Allah kamar yadda kowa gidansa lafiya. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.